Karatu na 153, Kurkukun lokaci. Tun daga lokaci na farko da Abdin ya fara yin tsinkaye da fasahar domain, wato lokaci na farko da ya samu fasaha kenan matakin rank S, ya riga ya san cewa domain ƙarfi-ƙarfi ne, iya ƙarfin wanda yake sarrafa domain ɗin iya ƙarfin ma'aboci izza, kuma iya ƙarfin ma'aboci izza iya ƙarfin domain ɗin. To amma kuma akwai wani abu wanda yake baya canzawa, yanayin ƙwarewa ta hanyar sarrafa shi kansa domain ɗin. Wani abu da Abdin ya fuskanta shi ne akwai mutane waɗanda za ka ga domain ɗin shi suka koya, shi suke sarrafawa, shi ne abin da suka fara yin tsinkaye a ciki. Kamar dai kusan dukkanin ma'abota izza na ɓangaren malaman addini wanda Abdin ya fafata da su. Har yanzu Abdin yana ji a jikinsa kamar fasaharsu ba wai haƙiƙanin rank S ba ce. To amma kuma ta hanyar fasahohinsu na fannin addini suna iya samar da domain. Saboda haka za ka iya cewa kamar shi domain ɗin kansa suka koya suka kuma samar. Saɓanin shi kuma Abdin wanda za ka iya cewa kamar ta hanyar karan tsaye ya shiga cikin fasahar. Wato dai fasaha ya fara samu matakin rank S tukun, sannan kuma ta hanyar fasahar ya samu domain. Tunda Abdin ya gano wannan hanyoyi guda biyu, to yana ji a jikinsa ba za a rasa wasu hanyoyin ba na musamman wanda ma'abota izza suke iya samar da domain. Amma dai har kullum gaskiyar guda ɗaya ce, domain domain ne, kuma iyakacin ƙwarewarka wajen sarrafa shi iyakacin ƙarfinka. Sanin wannan gaskiya ita ce ta sa tuntuni duk da Abdin ya samu domain amma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara mai da hankali wajen ƙwarewa a yadda yanayin yadda zai sarrafa fasahar tasa ta domain. Bayan kasancewa za ka iya samar da domain a gabaki ɗaya waje wanda a cikin wannan zagayen domain ɗin zai baka dama ka dinga sarrafa fasahohinka a wani ƙarfi wanda a da ba za ka iya yi ba. Akwai yanayin yadda ake amfani da domain ɗin shi kansa a fannin fafatawa da faɗa. Banda Abdin ya yi amfani da wannan ƙwarewa da hatta a fafatawarsu da Archbishop Tijjani, Abdin ba zai yi daɗewar da ya ba. Kuma a halin yanzu ma da wannan fasahar Abdin yake amfani. Tun kafin su haɗu da Sima Sigalu, Abdin ya riga ya gama gane cewa wannan mutumi yana iya sarrafa izza da kuma domain ɗinsa a mataki babban mataki. Wannan mataki kuwa shi ne matakin da za ka iya yin amfani da shi kansa domain ɗin ka kai hari. Saɓanin wancan karon da domain ɗin ƙara wa fasahohinka ƙarfi yake yi, to a yanzu ka kai ƙwarewar da shi kansa domain ɗin za ka iya sarrafa shi a kan makaminka ka kai hari da shi. Saboda haka Abdin shi ma ya tattare dukkan ƙarfinsa, ya yi ƙoƙari da domain ɗin nasa ya kai hari a daidai kan takobinsa. Wannan dalili shi ne ya sa domain ɗin guda biyu suka haɗu. Ɗaya domain ɗin ya tattaru a kan wuƙar da Sima Sigalu yake amfani da ita, shi kuma nasa domain ɗin Abdin yana kan takobinsa. Shi ne ya sa duk da yake wanda suke gefe za su iya tunanin wuƙaƙen ne suka haɗu, to amma a zahiri akwai wata rata tsakanin wuƙaƙen wadda ta kai kamu 2 na hannu. Tartsatsin wuta ne kawai yake tashi a wajen, domain yana ƙoƙarin ya tarwatsa domain, amma kuma har yanzu dai babu nasara. Bayan ɗan lokaci su biyun suka yi tsalle baya kafin dai su ƙara tashi sama su kawo wa juna mummunan sara da niyyar tsarge juna gida biyu. Doguwar takobin da wuƙar suka ƙara haɗuwa, daidai wajen da suka haɗu tartsatsin domain da domain ya ƙara tashi. Wuta ta ƙara yin sama kafin dai gabaki ɗaya ƙasar wajen inda suka haɗu ita kanta ta tarwatse ta yi nakiya. Tsananin ƙarfin domain ɗin ya sa gabaki ɗaya ita kanta ƙasar ba za ta iya ɗauka ba. Wato idan ana maganar fasaha ta domain za ka ga cewa gabaki ɗaya wani sahu ne wanda ya haura sahu shi kansa na izza da yanayin fasahohi wanda ake amfani da su. Kamar wani mataki ne wanda za ka iya cewa kaɗai wanda suka kai wannan matakin ne za su iya fafatawa da juna.
Eh, tabbas akwai fasahohi manya wanda ko da baka kai wannan matakin ba za su iya baka dama. Tunda yake dai idan wasu za su raina fasaha, Abdin ba zai raina ta ba. Domin kuwa dai samun wannan fasaha ne rank S ya sa ya kai wannan mataki. Wannan ya sa a yanzu Abdin yake ji a ransa duk da haka, duk da ƙarfin Sima Sigalu, amma kamar Mino ta fi shi hatsari. Domin kuwa fasahohin Minorita fasahohi ne masu rikitarwa. Tabbas ba da ma Abdin ta haɗu da shi ba, da zai yi wuya wani ya yi nasara a kanta, misali da a ce da Sima Sigalu suka fafata. Sai dai kuma har yanzu za a iya cewa kamar Abdin ya yi saurin yanke hukunci, domin kuwa bai gama ganin irin ƙarfin Sima Sigalu ba, yanzu aka fara fafatawa. Sima Sigalu ya ƙara kawo masa wafta da wuƙar da take hannunsa ta gefe, alamun dai yana so ya tsarge shi biyu ta gefen ruwan cikinsa. Abdin ya karkace tare da yin juyi a kan iska cikin dabara, ya kuma samu ya tare wuƙar. Sai dai kuma abin mamaki, daidai wajen da ya tare kawai sai ya ga wuƙar ta ƙara tsayi, ta tashi daga wuƙa ta koma ‘yar gajeriyar takobi. Tsinin takobin ya gogi gefen cikinsa, take gabaki ɗaya wajen ya buɗe, jini ya feshi, gefen ‘ya'yan hanjin Abdin suka fito. Ko kaɗan Abdin ya manta cewa a wannan karon ba shi da fasahar itace ta baƙin ganye wadda za ta ba shi dama ya kare jikinsa, kuma har yanzu jikinsa yana da rauni. A yayin da mutane biyun suke fafatawa domain a tsakani da domain, domain ɗin Abdin ba zai kawo masa wani agaji na musamman ba. Sai dai kuma har yanzu Abdin yana nan da ƙwarewarsa ta dabaru na salo na yaƙi. Ciwo ko kuma rauni irin wannan ko kaɗan ba zai dakatar da shi ba. Amfani kawai ya yi da damar shi ma ya zaro ‘yar ƙaramar wuƙa daga cikin jakar tsafinsa ya jefa ta daidai ƙafar Sima Sigali ta hagu. Yanayin yadda Sima Sigali ya tsaya a lokacin da ya sare shi zai yi matuƙar wahala, idan ma zai yiwu kenan, Sima Sigalin ya iya kaucewa. Da a ce ɗaya ƙafarsa Abdin ya hara, da tabbas Sima Sigalu zai iya yin ƙoƙari ya malƙwasa ya lanƙwasa a kan iska ya kuma kauce. Amma wannan ƙafar ita ce take daidai wajen da kaucewa da ita ba zai taɓa yin yiwuwa ba. Abdin ya canka daidai, domin kuwa wuƙarsa sai da ta samu ta ƙarasa ta kuma caki daidai kan gaban cinyar Sima Sigalu. A take wuƙar ta shige ciki, jini ya feshi daga wajen. Abdin ya riga ya san cewa ma'aboci izza irin Sima Sigalu ba zai taɓa kasancewa ba shi da hanyoyi da zai kare jikinsa ba, saboda haka harin da ya kai shi kansa sai da ya sa domain a ciki. Tunda yake dai takobin nan ta riga ta same shi, Abdin kawai sai ya amfani da waccan wuƙar da ya jefa ya tura domain ɗinsa can. Hakan ya ba da dama cewa wuƙar ta ƙara shiga cikin gefen cikinsa, tunda yake a da ya ɗan tare ta da domain ɗinsa, a yanzu kuma domain ɗin ya tafi can. Amma kuma a lokaci guda shi ma ya samu ya yi wa Sima Sigali rauni, domin ko wuƙar ta shige ta cikin cinyarsa ta fice ta baya. Zai yi wahala ka samu ƙarfin jiki wanda zai iya tare hari da aka kai shi da domain. Dukkanin su biyun suka yi tsalle baya. Babu wanda ya yi ƙoƙarin riƙe ciwonsa, to amma kuma izzarsu da domain ɗinsu tuni sun shiga aiki suna ƙoƙarin warkar da wannan ciwuka da suka ji. Kowa a cikinsu ya rintse ido yana yin nazarin ɗan uwansa. Lissafin da suka yi na baya kafin a fara fafatawar, akwai matuƙar yiwuwar dukkanin su biyun suna buƙatar su canza shi. Domin kuwa dai ƙarfin izzar abokin faɗansu ya riga ya yi nesa da yadda suke tunani. A ran Sima Sigali kawai mamaki yake yi. Mutane da dama a cikin wannan duniya suna iya sarrafa domain, musamman saboda shirye-shiryen yaƙi da ake yi da kuma kasancewarsu kullum suna tsaka da yaƙi da wannan aljanu da suke kawo musu hari. Domain bai zama ruwan dare ba, to amma dai duk da haka Sima ba zai yi mamaki ba don ya ga mutum wanda yake sarrafa domain.
Musamman ma kuma idan mutumin nan ya riga ya daɗe a fannin izza. To amma kuma Sima zai yi matuƙar mamaki ya ga mutum yana sarrafa domain a mataki na biyu, domin koyon amfani da domain ka kai hari mataki ne wanda ba kowane wanda ya koyi sarrafa domain ba ne yake yi. Ya yi mamaki matuƙa da ya ga Abdul ya kai wannan mataki. Saboda haka dai a yanzu ya fuskanci cewa tabbas idan yana buƙata ya yi nasara akan Abdul, to yana buƙata ya fito da dukkanin ƙarfinsa. Kuma duk da haka ma ya fara kokwanto akan yin nasara. Abu guda ɗaya dai da ya sani shi ne ko da bai yi nasara ba, babu yadda za a yi a yi nasara a kansa. Kuma a kowane lokaci yake so zai iya juyawa ya ɓace daga wannan wajen. Amma babban abin tambayan ma shi ne, mene ne ya sa yake faɗa da wannan mutumi? Dalilin da ya sa yake faɗa da shi shi ne yana zarginsa a kan haɗa kai da The Pope saboda duniyar da ya fito da kuma kasancewar jininsa. To amma kuma bai tabbatar ba. A halin yanzu sai zuciyarsa ta fara raya masa kamata ya yi ya fara tambaya ya tabbatar kafin ya afka wannan mutumi. Hakan ba wani abu ba ne wanda yake jin kunya a kansa, ba don komai ba kuwa saboda a da can ƙarfin izzar Abdul bai kai matakin da zai tsaya ya magana da shi ba. Tunda kuwa ƙarfin izzar Abdul ba ta kai ba, to fa Abdul ba zai zargi kowa ba sai kansa. To amma a halin yanzu Sima yana ji cewa tabbas ƙarfin izzar Abdul ta kai yadda zai iya tsayawa ya yi magana da shi. Ya danganta da amsar da zai ji daga bakin Abdul. Idan ta tabbata cewa Abdul maƙiyi ne, to a lokacin babu yadda zai yi banda ya kawar da Abdul, saboda haka zai fito da dukkanin ajiyarsa su fafata fafatawa ƙazama. To amma kuma idan ta tabbata cewa Abdul maƙiyi ne, to amma ba lallai maƙiyin da yake buƙatar sai ya kashe shi ba a lokacin, zai iya juyawa ya ɗebi mutanensa su koma, har ma sa ya yi shiri domin haɗuwarsu ta gaba. Me ya kawo ka wannan duniya? Me ka zo yi? Me kake buƙata? Sima ya tambaye shi yayin da ya mai da wuƙarsa cikin jakar tsafinsa. A wannan lokaci tuni jinin da yake zuba daga cinyarsa ya warke. Ita kanta cinyar da tsokar da komai sun koma yadda suke daidai. Sannan kuma abin mamaki, ita kanta rigar da take wajen ta riga ta koma ta ɗinke kanta, duk wani jini da ya zuba a ƙafarsa da jikinsa ya ƙone ya ɓace. Yana nan yadda yake sanye da doguwar riga shuɗiya wadda take fitar da haske, ko kaɗan babu alamun datti a tattare da shi. A yanzu da Abdul ya ƙara kallon saurayin, tabbas mata da dama za su yarda cewa wannan saurayi kyakkyawa ne, kuma banda ma kyawunsa kwarjininsa kaɗai yana da matuƙar jan hankali. Shi ma Abdul tuni ciwon da yake gefen cikinsa ya warke ta hanyar taimakon domain ɗinsa da kuma izza da fasahohi da yake da su, fasahohi masu yawan gaske wanda suke taimakawa wajen warkar da jiki. Saboda haka dai za ka iya cewa ko kaɗan babu wata damuwa a tattare da shi a yanzu. Murmushi kawai ya buɗe baki ya ce, yanzu ka shirya mu yi magana kenan. Ya faɗa maganar ne cikin izgili, domin kuwa dai ba yau ya fara yawo a duniyar izza ba. Kusan dukkanin maganganun da abubuwan da suke faruwa a cikin kan Sima Sigalu kamar a tafin hannunsa suke. Ya san cewa da a ce bai nuna ƙarfinsa ba, da Sima Sigalu ba zai taɓa ba shi wata dama na su tattauna ba. Kawai zai ci gaba da kai masa hari ne, daga ƙarshe sai ya tatso maganar ta bakinsa da ƙarfin tsiya. Amma a yanzu da Sima ya fuskanci cewa faɗan ba lallai ya ƙare masa yadda yake so ba, ya canza salo zuwa bayani. Sima bai ba shi amsa ba, su biyun suka ci gaba da kallon juna, su ma na bayansu suna kallon juna. Za ka iya cewa tsananin ƙiyayyar da take tsakanin ɓangarorin a bayyane take, to amma kuma dukkanin su biyun sun fuskanci cewa fafatawa da faɗa a wannan waje ba wajibi ba ne ba a tsakaninsu, idan dai har abin da suke nema bai ci karo da juna ba yadda ba za a iya haƙura ba. Abdul ya girgiza kai tare da yin murmushi ya fara bayani da cewa, na zo neman wata mata da ake kira da Menorita. Zan yi mamaki a ce baka san ta ba.
Tana amfani da fasaha ta lokaci. Akwai ɗaya daga cikin fasahohinta da ake kira da rewind, wanda yake mai da lokaci baya, da ma dai wasu fasahohi da suke iya sarrafa lokaci. Kada ka ce min baka san ta ba. Abdin ya bayyana sunan Minorita kai tsaye, domin kuwa ko kaɗan babu wani abu wanda take bin sa bashi, hasali ma har yanzu tana a matsayin abokiyar gabarsa ce. Idan dai har bai gano yadda zai hana ta sarrafa garin Abd ba, to tabbas ba zai taɓa janyo ta cikin tafiyarsa ba, kuma dukkanin wani amfani da za ta yi zai zama mara amfani. Saɓanin dukkanin mutanen da ya tambaya a baya, wanda ko kaɗan fuskokinsu ba sa nuna alamun gane sunan Minorita. A halin yanzu idanuwan Sima Sigali cika suka yi da mamaki, ya karkata kai cikin al'ajabi yana kallon Abdul. Ka san Minorita? Kawai abin da ya faɗa kenan. To amma kuma amsar da ya faɗa ta yi matuƙar jan hankalin Abdul da ma mutanen da suke bayansa, domin kuwa dai ya nuna cewa tabbas Sima Sigalu ya san wace ce Minorita. A halin yanzu Abdul ya riga ya saita ƙwaƙwalwarsa, zai kuma iya karanta tunanin Sima Sigalu. Fafatawar da suka yi a baya, Abdul ya amfani da sama da kaso 90 na ƙwaƙwalwarsa da dabarunsa na yaƙi da kuma iya salo. Saboda haka a yayin da suke faɗan, ko kaɗan Abdul ba shi da wuri a cikin ƙwaƙwalwarsa wanda zai iya amfani da ragowar fasahar ya karanta tunanin Sima Sigalu, kamar dai yadda taron ya tsinci kansa a waccan fafatawa. Sai ƙarfin izzarka ma ya haura na mutum da yawa ne za ka iya yin wani abu a yayin da kuke fafatawa da shi. Amma idan ba haka ba, dole ka tattare hankalinka a yayin faɗan. Saboda haka Abdul bai samu amfani da fasahar ya karanta tunanin Sima ba. Saɓanin a yanzu da ba faɗa suke ba. Abdul tuni ya saita tunaninsa da kuma fasahar izza daidai ɓangaren fasahar da yake karanta tunani. Kuma a lokacin da Sima ya amsa wannan tambayar ta hanyar tambayarsa da cewa ya san Minorita, a lokacin akwai tunani wanda Abdul ya tsinta. Amma kuma wani abu da ya ɗaure wa Abdul kai shine tunanin nan guda ɗaya ne, kuma tunanin ba wani ba ne ba illa tunanin ka san Minorita? Ko kaɗan babu wani tunani banda wannan tunanin. Tunani ne guda ɗaya kuma shine tunanin da ya fito daga bakinsa. Shin hakan yake nufin ba zai iya karanta cikakken tunanin Sima ba kenan? Ko kuma Sima yana da fasaha wadda take saita tunaninsa, iyakacin abin da ya faɗa shi ne zai bayyana a cikin ƙwaƙwalwarsa? Abdul ya girgiza kai a cikin zuciya, yana ganin abin ba haka yake ba, akwai dai wani abin da yake faruwa. Ya ci gaba da saita izzarsa yana ƙoƙarin karanta tunanin Sima Sigalu. Abdul ya gyaɗa kai, na san Minorita, amma yanzu abin da nake tambaya kai ne nake so na sani, ka san Minorita? Ita na zo nema, a ina zan same ta? Sima ya girgiza kai kafin ya ɗan yi ajiyar zuciya. Ni ma neman ta nake, in ji Sima. Yana magana muryarsa tana ɗan yin ƙasa-ƙasa, alamun dai cewa maganar da gaske yake yin ta. A lokaci guda Abdul ya yi ƙoƙari ya ƙara karanta tunaninsa. Wani abu da ya ƙara ɗaurewa Abdul kai shi ne a yanzun ma tunani ƙwaya ɗaya ne ya bayyana a cikin saman ƙwaƙwalwar Sima. Wannan tunani ko ba wani tunani ba ne illa tunanin cewa shi ma neman Minorita yake. Abdul ya ƙara haɗe gira. Shin hakan yake nufin Sima yana da ƙwarewar da yake iya saita tunaninsa daidai da daidai, wasu tunane-tunane ba sa tasowa a cikin ƙwaƙwalwarsa? To amma kuma hakan zai zama yana da matuƙar wahalar gaske. Mutum ba zai iya yin hakan ba sai idan yana tsoro za a karanta tunaninsa. Shin hakan yake nufin dama tun can Sima yana da zargin su, ko kuma dai kawai kiyayewa ce wadda ya saba yin ta a yayin da ya fito filin daga? Abdul duk bayan daƙiƙa ɗaya da ta wuce ƙara cika yake yi da mamakin wannan mutumi da yake gabansa. Tabbas a yanzu ya tabbatar ba ƙaramin ma'aboci izza ba ne ba a wannan duniya. Shin kana nufin ba tare kuke da ita ba, ba tare kuke haɗa kai Za ku haɗa runduna ba da za ku je ku kai hari waccan duniya inda The Pope yake? Jin wannan batu, Sima ya ɗan ɗaga gira kafin dai daga baya ya ƙara yin ajiyar zuciya. Akwai abubuwa da dama wanda mutanen da suke waje ba su sani ba. Kuma a halin yanzu baya niyyar bayyana wa wannan baƙo shi. Amma kuma dai ga dukkan alamu akwai abubuwa masu amfani a bakin baƙon. Wataƙila idan da za a ci gaba da maganar nan shi ma zai amfana, zai kuma ji labari akan Rita. Mu haɗu a karatu na gaba.